Wannan kuma na daga cikin muhimman darasi, shine hanyar da ake lalata tarbiyyar mu yanzu ba kamar abin da ya kai online. YouTube, akwai stations da dama da yara ke bi online. Shi yasa idan ka saya wa 'ya'yanka facilities da ya shafi iPad ne, tablet ne, smartphone ne, matuƙar hankalinsu bai kai su gane halal da haram ba, ka dage ka sa musu facilities da zai taimaka na a riƙa regulating me suke kallo. Akwai su da yawa, abin da ake cewa parental control software. Akwai wani software mai muhimmanci, Net Nanny, Net Nanny. In ka saka, iya da amfani. Na farko, dukkan content da yake illegal yaro ba zai gani ba. In abu da yake immoral, mai bata tarbiyya ne, yaron ka ba zai gani ba. In yaron yana wani location, zaka san a ina yake. Ko da wani wuri yake a wata anguwa ya tafi daban, za ka gane ina yaron ɗanka yake. Duk inda ya zaga kana iya sanin ina yake. Yana iya baka location ɗin ɗanka, wani wuri yake a lokacin da yake wurin. So iya da muhimmanci irin waɗannan facilities kamar Net Nanny. Ana sayansa, ko ka saya software ɗin online ko kuma a cikin store. In ka saya ka sa wa yara, kana iya controlling, kuma ko baka gida kana iya ganin me suke kallo, me suke sauraro online. Tarbiyya na da muhimmanci a wannan digital world ɗin, kuma Allah zai tambaye mu. Dole mu yi ƙoƙari mu kiyaye don mu tsira gobe kiyama, don Allah ta'ala zai tambaye mu. Allah shi sa mu wanye lafiya. Fatanqalibu khasirina, in kun yi wasa sai su sa ku yi ridda. Waɗannan waɗanda suka kafircewa Allah, Allah ya kare mu daga ridda. Allah ya ba mu ikon riko da addini.